Ta ce Yesu ne sa Bulus ya rubuta littattafan shi? Give me a verse.
Littafin Timothy Sura 3. Kana ji na?
Ina zuwa. Wa rubuta littafin Timothy?
Littafin Timothy.
Waye ne Timothy?
Wasiƙan Paul ne. Ina zuwa.
So da ina zuwa, tsaya mana, ban gama ba. Yanzu na ce kai ka ce Yesu ne sa Bulus ya rubuta littattafan shi. Kai na ce ka kawo mini ayan da Yesu ya ce ya sa Bulus ya rubuta littattafan shi. Now you are quoting shi Timothy fa. Timothy was recruited by Paul, almajirin Bulus ne. Sannan kai kanka ka ce Bulus ne ya rubuta. Yanzu kana kawo min ayan da Bulus din ne ya rubuta da hannun shi, ya ce Yesu ne ya aike ni. Yanzu a kotu za ka kai kara kuma kai shaidan kanka, is it possible? Ai da yake kawo mana aya from the book of Matthew, Mark, Luke. Ka gane me nake nufi? Ba a cikin littattafan Bulus ba inda aka ce Yesu ya ce in na tafi wani zai zo sunan shi Bulus, zai rubuta littafi, ku yi imani da shi. Billahi lazi gaba ɗaya Bible babu. Kuma duk inda ka ji shi, yanzu kana kawo mana ayoyin da shi Bulus din ya ce Yesu ne ya ce rubuta, kuma kana so mu yadda. Sannan in ka karanta in the book of Romans chapter 3 verse 7, Bulus da kanshi ya ce, "If I lie to increase the truth of God, why should I justify as a sinner?" Da kanshi he confess that he is a liar. Ya ce yayi ƙarya ba don wani abu. So
Adamu Saka, ba haka ba ne.
Akwai Bible a hannunka?
Eh, akwai babu a hannuna.
Open Romans chapter 3 verse 7 and read. Baka taɓa ganin ayan ba ko?
Ni wani aya kuma da ban sani ba. Roman chapter 7.
Chapter 3. Romans chapter 3 verse 7. 3 verse 7.
Roman 3:7. Ni na karanta kowane aya cikin babu a Adamu Saka.
To karanta kai yanzu baka yadda Bulus baka yadda Bulus ya ce shi makareci ba ne?
Bulus bai ce shi makareci ba.
To karanta Romans chapter 3 verse 7, buɗe ka karanta.
All right. Ka duba abinda Roman chapter 3 verse 7 yana faɗi a nan shine. Ka gane?
Eh.
Yana faɗi. Ka san in kana so ka gane wannan aya.
A ka karanta ya kai bayani. Fara karanta ta muji mai ta faɗa ya kai bayani. Fara karanta ta.
Okay, fara karanta 7 din ko fara daga farko inda za ka gane da kyau.
A'a, Kawai Roman chapter 3 verse 7 idan ka karanta ta ya ka zo kai bayanin da kake so kai.
Okay. Yace, "For if the truth of God hath more abounded through my life."
Through my life. Eh.
Ina ji, kana ji, unto his glory, why yet am I also judged
as sinner? To fassara mana, fassara da Hausa, me take nufi?
Yawwa, God bless you. For if the truth of God hath more abounded. Kana ji, bari karanta fasara shi bit by bit. Yake idan gaskiyan Ubangijin Allah ya
ƙara bayyana.
Ya kara bayyana, eh.
Ta dalilin ƙarya na.
Ta dalilin karyana, unto his glory, ta dalilin karyana cikin alheri da cikin mene glory da Hausa ne?
Eh, alheri din yayi fassara.
Cikin alheri ko cikin kansa, ka gane?
Eh.
Why yet am I also Also judged as a Wait, yace to menene zai sa shi a judging nashi kaman a matsayin mai zunubi?
Sinner. As a sinner, eh.
Amma wait, baka gane ayan nan bane.
To kai da ka gane, min bayani.
Yawwa, God bless you. Ayan nan yana magana ne ma Jewish. Ka gane?
Eh.
Sannan kuma shi yana faɗa musu ne, shi yasa an kaje chapter 8 yace, "And not rather as we are slanderously reported, and as some affirm that we say, let us so do evil that good may come, whose dimension is dust. What then are we better than they? Eh? No, in no wise, for we have before proven both Jews and Gentiles that they are all under sin. As it is written, there is none righteous, no, not one.
Ci gaba da karantawa, za ka dawo.
There is none that understandeth, there is none that seeketh after God. They are all gone out of the way. They are together become unprofitable. There is none that doeth good, no, not no one. Their truth is on open is like an open sepulchre. With their tongue they have used deceit. The poisons of asps is under their lips. Whose mouth
Har iya ina za ka karanta ne wai karatun bai bane haka?
Okay, to bari sai a nan fasara maka.
To
Abin da Bulus yake faɗi ana yana faɗi da shugabannin Farisawa ne. Ka gane da su, ka gane, yana musu magana on fairness in hypocrisy. Ka gane, yana tunani abin da yake kokori ya faɗa musu shine ba za ka yi karya akan abu domin ka glorify sunan Ubangijin Allah mu ba.
Ba haka ba.
A karya.
Ba haka ba. Kai, kai, tsaye. I'm coming, listen. Saurare ni. Kai.
Wani wanda ya yi turanci fiye da mu da kai da duka, wallahi fasara ƙara fasara maka wannan abu.
Kai, saurare ni. Listen to me. Ba kai bayani ba.
Kana da na wuri.
Ba akwai Bible Hausa, saurare ni ka ji. Kana ji na?
Eh.
A nan wurin da kake magana da ni, ka taɓa karanta Professor Dokomelo Commentary Dictionary of the Bible? Have you read Bible and Concordance with Index and Cross Reference? Ka taɓa karanta wannan littattafan? So saboda haka a nan ka duba ba yanzu da nake magana da kai, gashi nan Dixon, ina da tafsirai na Bible wanda aka yi bayani, maybe kai baka taɓa karanta ba, kana cewa ba haka. Yace if I like see, oh, duk wannan bayanin will not change the original statement of Paul that he's a liar. Me kake so ka faɗa?
Which means this version of Bible I just read now is not real, it's not truth.
Even according to the one that you read is true. Kai ne you did not interpret it correctly.
I don't interpret well. Please, for crying out loud. Nace wai if somebody it's not talking about himself. Ka ji da.